Waɗannan kayan 'yar sari ne da ke Kwatano, ƙasar Benin. Wato wannan 'yar sari ta yi ƙoƙari sosai, ta sari kaya masu kyau, masu garanti domin gyara 'yan matan, domin gyara matan Kwatano. Wannan shine bujen kishakaf da sashi a loko. Bujen kishakaf da sashi a loko, na faɗa muku tagwayen garuka ne waɗanda wata ba za ta taɓa sanin daɗin aure ba sai ta yi amfani da waɗannan. Ita da mijin duk sai sun fita hayyacinsu. Garanti wannan garukan masu kyau ne, na tabbatar za a ba labari. Sai wannan garin Antifilis Kwalmi, shi kuma ya sha bamban da dukkanin dakan da muke bada, saboda wannan yana da matuƙar kyau, yana sa namiji ya ba mace cikakkiyar kulawa, ya sa ta a ran shi, yana da kyau sosai. Sannan akwai wannan sirrin, gashi nan shi ma sabulun miski. Sabulun da idan kika yi amfani kika wanke gabanki, yana sa gaban mace ƙanshi, yana sa shi danshi, yana sa ya matse, yana magance matsalolin infection waye da sauransu. Sannan ne aka sa mata wannan sirri mai suna hanyar nasara. Shi hanyar nasara abu ne na mallaka da kwarjini da shiga zuciyar mutane da kuma mallaka. Wannan turare ne. Shi turaren ana amfani da wannan tissue ɗin sai a ringa wanke fuska, a goge fuska da tissue ɗin ko auduga. Shi kuma wannan a ruwan wanka kwana shi. Sannan ne ga kuma ƙabarin mai gardama. Duk gardaman namiji, ki tambayi kuɗi yayi gardama, ki tambayi fita ga biki yayi gardama, ki tambaye shi komai na farin ciki yayi gardama. To ki yi amfani da ƙabarin mai gardama. Ƙarshen gardaman mutum ai ya mutu. To ƙabarin mai gardama, yanda kika san wanda ya mutu bai da yanda zai yi, to haka in Allah ya so ya yarda kin wuce matsalar mai gida. Wannan guda shida ne kawai ta sara. Sannan ne ga kuma turaren hanyar nasara. Turaren hanyar nasara, na faɗa muku shi hanyar nasara yana ɗaya daga cikin tsani da mutum ke taka ya cimma nasarori rayuwa, wurin shiga zuciyar mutane, wurin samun farin ciki, wurin mallaka, wurin samun kyautuka, wurin farin jini, wurin neman mijin aure, wurin buɗin kasuwa, wurin waye. Yana da kyau ƙwarai turaren nan. Sannan ne kuma kai gaskiya matan nan gaskiya Kwatano kam akwai aiki. Ga mutu ka raba. Shi mutu ka raba, 'yar uwa, ko da police aka haɗa ba za a raba ki da mai gida. Maƙale miki zai yi tab ɗab, ba wacce ta isa ta ɓamɓare shi balantana ta je da shi. Sannan ne ga kore mai aiki dubu. Mallaka ce mai kyau. Bidiyo na ya kusan ƙarewa, zan yi shaf shaf. Kore mai aiki dubu mallaka ce, wallahi kar ku bari a baku labari. Ga kuma reshen daɗi. Reshen daɗi garanti. In kun gwada waɗannan na san za ku ba ta kyauta daga baya. Sannan ga wannan turaren. Wannan turaren wallahi ta yi oda ya kai guda 10, amma ba a taɓa samun turaren nan ba. Yau Allah ya yi gashi an samu. Saboda haka ku yi ruguguwa don duk wacce ta same shi, to da yardar Allah ta wuce ƙarshen matsalar namiji ko wata damuwa. Sannan ga wannan akwai bayani akan shi sosai, wallahi ba lokaci ne. Ga kuma wannan, yauwa, ga wannan mai suna ahalin ɗanɗano. Ahalin ɗanɗano ɓangaren ƙara daɗi yanda kika san an sa gishiri da magi. Ga kuma wannan zumar, please call me da wannan, ga kuma wannan.